Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Haruna Akarada daga Hausa Bakwai TV a nan Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. A yau ne za a ci gaba da hawan sallah, inda yau ake wato hawan Nasarawa a nan gidan gwamnatin Kano, inda yanzu haka za ku ci gaba da kallon yadda manyan baki ke shigowa da kwamishinoni da sarakuna, inda za su kawo wa gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf Excellency, wato ziyara ta gaisuwar sallah. A ci gaba da kallon tasha Hausa Bakwai don jin abin da su gaba da faruwa da kuma gashe-gashen sallah a wannan lokaci, wanda ni Haruna Akarada na shirya zan kawo muku daga nan gidan gwamnatin Kano Dabon, tarayyar Najeriya.
Farin ciki da samun nasarar zaɓe da aka gudanar a cikin wannan shekara ta 2023. Allah ya kama masa. Allah ya ba ku ikon sauke wannan nauyi na shugabanci bisa adalci. Allah ya muku jagora a dukkan al'amura na gudanar da shugabanci da ya rataya a kanku. Insha Allah za ku same mu masu ba da shawarwari na gari da taimakawa a dukkan al'amuran shugabanci, mafi muhimmanci da yin addu'a a kodayaushe. Muna jaddada fatan alhairi da dukkan ayyuka da gwamnati za ta bujuro da su don ci gaban al'ummarmu da jiha baki ɗaya. Muna ƙara gabatar da addu'armu da fatan Allah ya taimaki gwamna da gwamnatinsa wajen gabatar da ayyuka waɗanda za su zama masu amfani ga rayuwar al'ummarmu da jiharmu baki ɗaya. Muna kira ga jama'a da su gaba da baiwa shugabanni goyon baya da addu'o'i don samun taimakon Ubangiji wajen tafiyar da jagorancin al'ummarmu cikin adalci da tsoron Allah. Allah ya ci gaba da baiwa shugabanninmu fikira na taimakon al'umma a dukkan al'amura. Su kuma jama'a, Allah ya ba su ikon biyayya da bayar da shawarwari masu nagarta. Muna ƙara kira ga gwamnati kar su gajiya wajen ci gaba da abin da bin duk hanyoyin da suka dace wajen taimakon al'umma, musamman masu rauni, domin ana cikin wani hali da ake neman irin tallafi na gwamnati, yin la'akari da janye tattalin mai, abinda janye tattalin mai ya kawo ba wai kawai a Kano ba, a Najeriya baki ɗaya. Muna ta fata gwamnati za ta ci gaba da nazari yadda za a ci gaba da tallafawa al'umma, musamman wajen kawo sauƙin tsadar abinci da sauran al'amura na rayuwa gaba ɗaya. Haka kuma muna kira ga waɗanda Ubangiji ya wadata da su zama masu tausayawa da taimakawa masu rauni a cikinmu.
Inganta asibitoci, mu ne muka tabbatar da cewa masallacin Idi na al'ummar jihar Kano mun gyara shi, mun yi masa abubuwa, mun samar da abubuwa na alheri, mun yi interlock, mun yi wuraren bayan gida, wuraren wanka, mun sa gilasai na kare rayukan al'umma, musamman masarauta. Saboda wannan fili za mu ce in an je wannan wuri, shugaban wannan wuri shine mai martaba Sarkin Kano. Saboda haka mu a wajenmu wannan alkawari da muka yi shine domin mu kare rayuka na al'umma da dukiyoyinsu. Ba mu ga dalili da zai saka don ka zama gwamna ko ka zama kwamishina ko wata kujera da Allah ya baka ka kwashe dukiyar al'umma ka batta sai a kai kanka ko matanka ko ‘ya'yanka. Mu a wajenmu, mai martaba, wannan zalunci ne, kuma in mun bar shi ya tafi, in mun bar shi ya tafi, to ba mu da abin da za mu gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala yayin da muka koma gare shi. Mu kanku muna ganin ba abin da za mu gaya. Babban farin ciki na wanda nake kwana da farin ciki nake tashi da shi shine mun jagoranci rushe ginen-ginen da aka yi a masallacin Idi na ƙofar.
Ba mu taɓa da na sani akan wannan ba, kuma ba za mu yi da na sani ba. Kowa ya je masallacin Idi a shekaran jiya ya bar masallacin Idi da farin ciki da annashuwa da cewa an kwato wa al'ummar jihar Kano, an kwato wa musulmai wurin ibadarsu. Wannan guri ɗakin Allah ne, domin ibada Allah ake yi. Babu wani mahaluki da zai je ya kwashe dukiyar jama'a ya ce kuma zai tsira, ko kuma a'a zai tafi yana wasu surutai wanda zai tada mana hankali. Mai martaba, a wannan guri sai da aka samu kanti da ake sai da giya. Muna so masarauta ta gaya mana, ya kamata mu bar inda ake sai da giya a jihar Kano, jihar musulmi, a ce an samu guri na ibada? Dukkaninmu nan kakanninmu, kakannin kakanninmu su suka yi wannan guri. Duk wanda yake kishin jihar Kano, yake kishin masarauta, dole ne ya kishin wannan guri na masallacin Idi. Mai martaba, a wannan guri sai da aka samu banka, rami na ƙasa, duk jami'an tsaro sun je sun gani, wanda aka yi shi, aka gini hawa uku, aka rufe shi. Wannan banka an yi ta ne saboda a dinga ajiye makamai, watakila ma bama bamai. Bayan Allah suna sallah, muna murna mun zo Idi, wasu 'yan ta'adda su fito daga rami ba a sani ba, su zo su zuba mana bama bamai ko su harbe mutane. Kuma in an tashi harbewa, babu basaraki, babu jami'in gwamnati, babu malami, babu ma'aikacin gwamnati, babu talaka. Duk wannan in an zo, Allah ya kiyaye, mu zai shafa. Mai martaba, waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwa wanda suka kawo sanadiyya na cewa mu ƙwato wa al'ummar jihar Kano musulmai wannan guri, kuma mun gode Allah mun ƙwato. Mu abin da muke so masarauta da malamai da sauran al'umma su sani, tun kafin mu shigo mun yi magana, saboda mu aka gina waɗannan gurare, mu ne muka fito da su, muka ɗebi ‘ya'ya da jikoki.
Sai ya zama siyasa. Su ma suka yi haka, kaga in wata gwamnatin ta zo, ita ma kowace gwamnati da sauƙinta.
Ita ma haka za ta.
Sunana Jabir Sani Ahmad.
To ka zo gidan gwamnati ne yau?
Eh wallahi Allah ya kawo mun zo ganin hawan Nasarawa.
To ya ko kalla hawan yau?
Wallahi hawan nan gashi nan dai masha Allah, komai yana ta tafiya daidai da daidai.
Sarki ya zo kenan.
Gaskiya ne, komai sarki ya zo ya bayyana, jira ake ya fito yanzu komai ya kammala. Eh, masha Allah.
Abdulsalamu Zakariya.
To ya wannan sallah ka zo gidan gwamnati?
A mu wannan sallah, alhamdulillah, muna farin ciki. Allah daɗa maimaita mana wannan sallah.
To wani sako za ka yi uwa da abokan
To muna wa Abba godiya da Ubangiji ga baki ɗaya. Allah mun gode, mun ƙara godewa Allah da yara da 'yan uwa da abokan arziki.
yara da yan uwa da iyaye?
Da gidan nan ba ma iya shigo shi, amma yanzu da yake gida ya zama namu na kowa da kowa, ba ma warewa. Allah ya haɗa mu kowa. Yanzu akwai wanda ban taɓa ganin sa ba ma, amma ta dalilin wannan sallah ga yau Allah ya haɗa mu a wannan rana.